Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga mabiyan Ɗan Bari Bari TV. Godiya ta musamman, Allah Ubangiji ya cika mana gururruka mu na alkhairi. Masu lafiya Allah ya ƙara, wanda ba su da Allah kuma ya ba da. Wanda suna da aiki Allah Ubangiji ya ƙara ƙarko a ayyukansu, wanda ba su da Allah Ubangiji ya kawo aiki na alkhairi. Abin da an rabon mu Allah Ubangiji ya ba mu shi, abin da ba a rabon mu ba Allah Ubangiji ya ba mu rabon, don hakan shine alkhairi, zaɓin Allah shine namu. Wannan da kuke gani za mu kawo hira da shi yadda muka yi a nan gaba, nan ba da jimawa ba za ku ji daga bakinsa. Ba a rena sana'a, ba a rena sana'a, wanda ya rena sana'a akan ce ɓarawo ne. 'Yan magana suka ce rabonka inuwanka yana biye da kai ko'ina, insha Allah ashe komi na. 'Yan magana suka ce waƙa daga bakin mai ita ta fi ƙafiya. To ku biyo mu mu ji daga bakin nasa menene matsalar kasuwanci, kuma kasuwanci menene yake buƙata insha Allah. Rabo kuma da rishi, in ji bakin wani mawaƙi ya ce komi daga Allah.
Ɗan uwa da mu gane komi na Allah ne, rabo rashi, arziki talauci, lafiya rashin ta. Komi na Allah ne, rabo rashin ta na Allah ne.
Yawwa, to bismillah, ka gabatar da sunanka.
Sunana Haruna Muhammad.
Malam Haruna, mun ga gashi mutanenmu na Nijar yawanci suna mahatta, ba su cika da yin sana'o'i irin waɗannan ba. Me ya ja hankalinka kake sana'a irin wannan? Ma'ana gashi dai kai ka bar mahatta kana irin wannan sana'o'i, ko ka haɗa guda biyun duka?
Ka san ita yanayin sana'a da yanayin mahatta duka, kawai mutum duka shi abu ne, amma akwai zaɓin da kai ne da yin shi, kuma Allah ke zaɓa maka.
Gaskiya.
Dole wanda ka ga shi a mahattan na a'a bai yi da shi sana'a ne ba, amma saboda nan na Allah ya sa kalacin shi yake shi kuma a mahatta. Wanda ka ga shi a sana'a kuma haka Allah ya sa kalacin shi a cikin sana'a na yake, shi ya mai da hankali a sana'a. Amma kawai da aikin hannu da sana'a waɗanda duka ba ka raina su, kuma duk mai yin su gaskiya insha Allah zai ga dai ci gaba cikin al'amura.
Ka kai wata nawa ko shekara nawa kana wannan aiki?
A ni sana'a tun ina yaro gaskiya ta zama min gado.
Eh, tun a gida ne.
Tun a gida ne.
To masha Allah.
Sana'a in dai abin da zan yi ne in nemi halakki na, ni ban ce ba dai ko wace iri ce in dai ba saɓa musulunci ba, in Allah ya yarda. In na ga ana yin ta ko da a cikin wasu abubuwa na cikin YouTube, ina neman wannan hanyar in nemi kalaci na, kuma alhamdulillah. An gode ma Allah tare da addu'a ma'aiha da masoya.
To menene jan hankalinka akan wanda sun rena sana'a, su sun yi so dai a je mahattan nan a bugo 150 a dawo?
A kawal jan hankali na jama'a duka waɗanda ga mahatta da Allah ya yi musu sauƙi. Duk wanda ya tafi wajen samu, in ya samu shi, ya samu abin albarka da ya samu, saboda ba yawan abu ba, albarka shi.
Albarka ake so.
Sai ka iske mai zuwa mahatta ma ya zamanto ya yi mai sana'a wani lokaci ya kala. Wani lokaci za a samu mai sana'a zai yi ɗan mahatta. Haka ne lamarin. Wani kaɗan yake samu amfanin da albarka ma'aiha, sai su yi yawan wanda bai da albarka cikin sana'a.
Gaskiya. Insha Allah. To nan da su mi su mi kake sayarwa yanzu nan?
A nan kai dai yanzu dai gaban idonka ka gani. Kuma duk abin da zan faɗi kai ma shaida ne akan haka.
Eh. Akwai kamar su mi su mi, kamar sunayensu dai haka irin?
Eh, akwai su turare, akwai takalmi, akwai raduka, akwai juwa na telefon, akwai laskar telefon, akwai manturka, akwai mai kishi. Sauran kayayyakin ma ba mu hito da su ba saboda ma ɗan duba kaɗan kaɗan haka na saboda. Amma kawai irin ka samu
To kana bin gida gida na takara haka kake sayarwa ko kuwa?
Eh, gaskiya lalle waɗanda kaka a ce ma dangin ɗan Nijar wanda ba mu hulɗa da shi gaskiya kalilan ne. Wanda ko da a yanayin sana'ar nan mun yi mu'amala da mutane ko su waye.
To masha Allah, ya mu'amalarka da wanda kwastomominka haka, kamar kuna ɗan ba da bashi da sauransu haka?
Mu'amala mu da jama'a mu'amala ce ta gari. Mu'amala ce ta ɗan uwanci.
Wanda kuka yarda kukan bashi bashi?
Eh to, dama.
Shi bashi shi da ƙalubale. Da kai mai biya da wanda ake biya, duk wanda ake biya bashi, to in Allah ya yarda, in dai mutum ne nagari, in ya ganka shi ya so ya sauke wannan nauyi. Kuma mu'amala da mutanen da ya zama ko ba mu zo ba, abin da shi a cikin hannunsu za su ɗauka su ba na tare da su. Kakin wani shi zo, Allah ku bashi abin da yake biya ce. Akwai wanda ma ko tahiya zai yi gida, sai shi bar maka alƙawarin da kun kai, sai ka zo wurin ka isko.
In ka zo ka iske.
Kuma dama duk mai sana'a shi wannan shi ya fuskanci abu. Na ɗaya ka sa haƙuri. Idan kana biyan mutum bashi ko mene ne, zaka zo ka ci mutuncin shi lokacin da bai da.
Gaskiya.
Kai mai zato na ƙwarai. Radda Allah ya sa ya samu shi baka. Radda bai da kai ma kai hankuri. Kai ma wadda kake ko sana'a ko inda aka bincike ka, an samu bashi ƙarƙashin ka. Amma saboda mutane sun yarda da kai, za su yi ɗauka su baka. Kai ma an ɗauka, kai ma kai haƙuri da mutane. Dama haka sana'a ta gada.
To masha Allah. Har da wayoyi kake sayarwa?
Eh, ina sai da wayoyi. Saboda kasuwancin yanzu ma ya kai da ko kana zaune ne kai ka kai ɗan kasuwa kana da aure ka iske amfanin ya zo ya isko ka ko a gida. Wani zai kiran ka cikin telefon, shi son kaza kuma haɗa da shi.
Kuna saida su ne kamar a saman istati haka ku ɗan ɗoɗɗora mai so in ya gani?
Eh, muna saida kuma kawo jama'a da muke tare da su sun san da muna saida su, in wani na neman abin su ce to bari su tuntuɓi wani.
Eh. Su kira kuma ku tura ko da ɗan taksi ne sai ya kai musu.
Sai ya kai ma mutum, sai mutum ya ba da kuɗi. In mutum ma bai da kuɗin kuma mutumin gari ne ana ba shi lokacin da ya samu kuɗi ya ba da.
Eh. To masha Allah. To mun gode sosai, Allah ya taimaka, Allah Ubangiji ya kare, Allah ya tsare insha Allah. Mun gode sosai. Haruna dai yana cikin kasuwancinsa, cikin ikon Ubangiji, irin basirar da ya bashi, ya ƙirƙiro wata ƙungiya mai suna Gidauniya. Yanzu wannan ƙungiya su ne manya a ciki. Abin ya fara kamar da wasa, amma kuma Allah da ikonsa ya dubi zuciyarsu, ya ga Allah ya cika musu gurinsu. Wannan taro da kuke gani, an yi taro ne an faɗi alfanun ainihin wannan ƙungiya mai suna Gidauniya. Wala Allah mutane za su kalla su yi koyi da irin wannan, insha Allahu. Sun gani iyayenmu, ƙannenmu, matanmu idan suka tashi haifuwa, mu an haife mu, akwai ƙannenmu, iyayenmu idan suka tashi haihuwa suna shan wahalhalu, matanmu haka, ɗiyanmu haka. To sai suka ce bai kamata ba su sa ido suna gani, ya kamata su ƙirƙiro wata ƙungiya su samu mai taimakon kansu da kansu. Sun yi taro matasa kuma sun ba da amanna, sun ba da goyon baya, kuma guri ya cika. Masha Allah, ku biyo mu ku ji abubuwan da suka mallaka don taimaka ma iyayensu da matansu a ɓangaren likitoci saboda haihuwa da kuma jarirai idan damuna ta kama wanda suke mugun zazzaɓi na sauro da sauran zazzaɓi wanda aka sani na gargajiya, ana ɗiga musu sauran magunguna na gargajiya. Suka ce wannan cutarwa ne, tunda Allah ya kawo su inda ake neman kuɗi, to me zai hana, tunda iyaye sun sha wahala a baya, to yanzu su huta, su su ɗauki dukkanin wahalhalu. Ku biyo mu dai, ba a wannan bidiyon kaɗai zan mu kawo muku labarin gaba ɗaya ba, har akwai wani bidiyon shi ma zan mu sake shi nan ba da daɗewa. Mun gode.
Kai, ku zo kai. Sada.
Muna godiya ga wannan gayyata da muke muku, za mu shiga insha Allah. Allah Ubangiji ya mai da kowa masaukinsa lafiya.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri, ya taimake mu da taimakonsa, ya kare mu da sharrin
Ango ne zai mana bayani a wannan lokaci, ya gabatar mana da kansa da wanda sun ka zo.
Gidauniya, insha Allah. Shi ne an makasudin wannan taro da muka yi a wannan wuri mai albarka. Kuma wannan ɗan uwa duk Da muke yi mu riƙa sa su ga wannan wuri, Allah Ubangiji ya ƙara masa albarka. Gaskiya dan ba mutum ne ba aka samu ya ba su wuri su ayi wannan ko da yaushe zama da ake wannan. Gaskiya sai dai mu ce Allah saka masa. Saboda gaskiya nan cikin Tarabulus ba mu ga mun yi irin wannan ba wanda muka sani irin wannan gida, gaskiya Allah ya saka. Da haka dai muna ƙara godiya da wannan bawan Allah, kuma Allah Ubangiji ya ƙara masa asiri, kuma Allah ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa da yin niyyar alkhairi da yake na taimakon al'umma gabaki ɗaya insha Allah. Wannan taro dai kawai yadda muka saba yin shi duk ƙarshen wata. Wani ya san yadda ake tafiyan al'amarin, wani bai sani ba. Abu ne wanda muka zo muka tsara shi gurin haɗin kawunan matasa commune gabaki ɗaya, commune Sanam gabaki ɗaya. Abubuwa ne wanda muke na taimakon kanunmu da kanunmu. Abubuwa ne wanda muke taimakon kanmu da kanmu insha Allah. Kuma muna ganin insha Allah wannan tafiya namu akwai haske ciki, muna ta ganin al'amurka yadda suka tafiya. Na farko dai mun gina pharmacie, kuma al'amurka suna tafiya gwargwadon hali daidai wa daidai, sai dai mu ce alhamdulillah. Muna sai da magani kamar ba yadda ake saida ba, don duk abin da za ka yi gaskiya ƙoshin lafiya shine a gaba. Don duk abin da za a yi in ya kasance babu lafiya to ragagge ne. Kenan shine mun ga abin da ya kamata, ba wai muna nufin wannan pharmacie ɗaya za mu gina ba a kai. Muna dibin duk abubuwa da sun kamata na nan zuwa gaba insha Allah sannu sannu za mu gani duk wata matsala da ta fuskanci sannu sannu insha Allah. Ka san shi al'amari na duniya bai ƙare, za mu gani mu ɗan magance abubuwan abin da ya sauƙaƙa insha Allah. Yanzu dai kawai yadda muke da harkar wannan tsarin pharmacie, daga nan ma muna da wannan wakili Abdulkabir ga nan da Haruna Mahauta. In mutumin ka baya da lafiya nan ga daga gida.